أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan marece na a Laraba, a yau Laraba 27 ga watan Shawwal, watan 10, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya yi daidai da 15 ga watan 4, watan April, miladiya shekara ta 2026. Ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke kawo muku a wannan masallaci mai albarka na hedikwata ta ƙungiyar 'yan uwa musulmi ta FOMWAN a nan unguwar Utako da take a birnin tarayya na Najeriya, Abuja. Yau a za mu tashi insha Allahu aya ta 45 a cikin suratu Yasin. Karatunmu da ya gabata mun tsaya aya ta 44, yau kuma za mu tashi aya ta 45, inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa idza qila lahum ittaqu ma bayna aydikum wa ma khalfakum la'allakum turhamun. Wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin. Allah maɗaukakin sarki bayan ya gaya muna ayoyi na tabbatar da mulkin shi, ayoyi waɗanda suke nuna lalle Allah maɗaukakin sarki shine mahalicci guda, shine fatirar samawati wal ard, shine wanda ya yi halitta ba tare da ya gani ga wani ya koya ba. Allah shine ya halicci sama, shi ya halicci ƙasa da abin da ke tsakaninsu da ni'imomi da Allah ya muna domin mu 'ya'yan Adam mu samu sauƙi na rayuwa, mu bauta ma Allah, wanda shine babban aikin da Allah maɗaukakin sarki ya halicci mutum don shi, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. A cikin waɗannan ayoyi da Allah maɗaukakin sarki ya ambata a cikin wannan aya, a can Allah maɗaukakin sarki a aya ta 31 Allah ce muna ala alam yarau kam ahlakana qablahum min alquruni annahum ilaihim la yarji'un. Shin busu ga yadda Allah maɗaukakin sarki ya halaka ƙarni bayan ƙarni kafin su ba? Allah maɗaukakin sarki hawa yau yake ce muna wa ayatul lahumul ardul maitatu ahyaynaha wa akhrajna minha habban faminhu yakulun. Wata aya ta daban, ba ku gan irin yadda Allah ya raya ƙasa matatta, sai gashi ana yin ruwa Allah ya tada ta, ta zama tana fitar da tsire da duk wata albarka da take cikinta. Allah maɗaukakin sarki yake cewa a cikin wannan ƙasa waja'alna fiha jannatin min nakhilin wa anabin wa fajjarna fiha min al'uyun. Muka fitar da a cikin wannan ƙasa wadda kuka yi zaton matatta ce, bayan an yi ruwa ta tashi, Allah maɗaukakin sarki ya ce muka fitar a cikin maremarin ne, muka fitar da itacen dabino, muka fitar da inabi, muka fitar da Abin nan idanun ruwa gashi nan daban-daban. Allah maɗaukakin sarki har wayo ce wa ayatul lahumul lailu naslahu minhu nahar fa idza hum muzlimun. Ku duba irin yadda Allah yake feɗe dare da yake fitar da rana a cikin dare, duka ayoyi ne na Allah. Wal qamara qaddarnahu, wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim. Ku dubi yadda Allah maɗaukakin sarki yake halittar wata tun yana ɗan jinjiri, tun yana hilal, har ya zama shahar cikakke, har ya zama badar. Duk wake wannan in ba Allah ba? La shamsu yanbaghi laha an tudrikal qamar wala al-laylu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Duka waɗannan ayoyi ne na Ubangiji Allah ke gwada muna. Wa ayatul lahum anna hamalna zurriyatahum fil fulkil mashhun wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun wa in nasha nughriquhum fala sarikha lahum wa la hum yunqadhun. Waɗannan ayoyi ne daban-daban da Allah ya gaya muna a cikin wannan aya. Allah bai nutsar da mutane ba a cikin kwale-kwale, gashi an labta ma kwale-kwale lodi na mutane, sai gashi Allah ya tsirar da su kwana da kwanaki daga wannan ganga zuwa wata, daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa, su saukar a cikin hikima ta Allah, cikin ikon Allah. Allah bai nutsar da su ba. Allah ce da mun so sai mu nutsar da su. Allah ce illa rahmatan minna wa mata'an ilahi. Rahama ce gare mu da jin daɗi da muka ji yadda bani Adama zuwa wani lokaci. Zuwa wani lokaci yana yiwa lokaci na mutuwarsu, zuwa wani lokaci zuwa tashin alƙiyama. To Allah Maɗaukakin sarki yake cewa nan a aya ta 46, aya ta 45, bayan waɗannan ayoyi da Allah ya gwada muna, wa idza qila lahum ittaqu ma baina aydikum wa ma khalfakum la'allakum turhamun. Idan aka ce masu waɗannan fanɗararrun, waɗanda suka fanɗare ma addinin Allah, aka ce ku ji tsoron fama baina aidikum, ayyukan da kuka yi can baya na zunubi, wa ma khalfakum, da abinda yake gabanku da abinda kuka baro baya na yanzu da nada. Wasu malamai suka ce kamar Ibn Abbas radiyallahu anhu yake cewa ma baina aidikum, abinda kuke gani yanzu shine hayatul barzakhiyya, rayuwar barzahu. Wa ma khalfakum, da abinda yake gobe na tashin hankali, na tashin alkiyama. Ku ji tsoron barzahu. Rayuwar barzahu ita ce idan mutum ya mutu kafin a yi tashin alkiyama, sawa'an cikin kabari aka saka shi ko ƙone shi aka yi kamar da Indiyawa masu addinin Hinduism suke ƙona mutum, ko a wata dabba ce ta haɗe shi kamar kifi, ko ta cinye shi kamar zaki. Duka wannan, as far as Islam is concerned, yana cikin rayuwar barzahu. In mai biyayya ne ga Allah, sai Allah ya ni'imta shi. In mai wanda ya fanɗare ma Ubangiji ne, sai Allah ya me? Sai Allah ya azabta shi a wannan rayuwar. Ma baina aidikum wa ma khalfakum, da abin da yake baya, Allah ya ce la'allakum turhamun, ko cewa za a yi muku rahama. Duk wanda ya ji tsoron wannan rayuwar ta abin da ya wuce da abin da ya zo baya, Allah ce za a yi muku rahama. Wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin. Ba wata aya da za ta zo musu daga cikin ayoyin Ubangijinsu illa kanu anha mu'ridina, face sun kasance masu kau da kai ga ayoyin Allah. Sun kasance masu kau da kai ga ayoyin Allah. Yanzu ba can mun ji kaɗan daga cikin ayoyin Allah ba? Allah shine mai kashewa, Allah shine mai rayawa, Allah shine mai fitar da rana, Allah shine mai tafiyar da wata, Allah shine wanda ke saukar da ruwa daga sama, Allah shine ke fitar da tsire. Ayoyi ga sunan daban-daban. Wallahi duk ayoyin da aka kawo ma fanɗararru ba abin da take ƙara su sai fanɗara. Shine wa idza qila lahum wa ma ta'tihim min aya. Ba wata aya, annakira fi siyaqin nafi ta'um, haka ƙa'ida ta usul fiqh tace. Idan suna wanda Bai da kalma wadda ba ta da alif da lamu ta zo kuma magana na an kore nan da an ka ce wa ma, to tana nufin an duk wata aya gamamman magana ce. Kowace aya ce ta zo musu, duk wani abu wanda ke nuna cewa akwai Allah da tabbaci na Ubangiji, jama'a, illa kanu anha mu'ridin, face sun fanɗare sun kau da kai ga ayoyin nan. In Allah ya saukar da ruwa, maimakon su wa'astu su gano wannan zomo banza ba ta kai zomo kasuwa, su bauta ma Allah su san Allah shi ke saukar da ruwa, sai su komo su fanɗare ma Allah su kama shirka, ai kaza ne da kaza da kaza ya haɗu, sai suna kauce ma aya. Allah ci gaba da cewa wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah qala alladhina kafaru lil ladhina amanu anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama in antum illa fi dhalalin mubin. Har wa yau waɗannan faɗararru ɗin, sawa'an mushrikai ne, sawa'an kafurai ne, sawa'an zindiƙai ne, sawa'an masu saɓo ne, Allah ce wa idza qila lahum, idan aka ce musu anfiqu mimma razaqakumullah, ya ku mawadata, ku ciyar, ku yi sadaka daga abin da Allah ya azurta ku da shi, saboda Allah shine mai arzikin nan. Inna Allah huwa razzaqu, haƙiƙa Allah shine mai arziki. Inna Allah huwa razzaqu zul quwwatil matin, Allah shine mai arziktawa mai ƙarfi na gaske. Aka ce ku arzikta talakawa waɗanda Allah ya sanya tsakaninku, saboda rayuwar ba za ta tafi ba. Allah ya yi rayuwa wannan mai kuɗi wannan talaka. Allah ce liyattakhidha ba'dukum ba'dan sikhriya, saboda wasu su zama lebarori ga wasu. Inda an yi duk mutane kowa mai kuɗi, da mai kuɗin bai gane amfanin kuɗin shi ba. Da mai to yanzu ba don wani yana talaka ba ne zai fita ya yi aiki, ya yi yason masai, wani ya kwashe shara, wani ya yi fenti, wani ya yi guga, wani ya yi wanki. Haka Allah shirya rayuwar, da yattakhidha ba'dukum ba'dan sikhriya. To don haka wannan sukhriya shine lebaranci, aiki, masu aiki. To su waɗannan waɗanda Allah ya ba kuɗi da yawansu sai suna zaton cewa a dubara ce ta kansu, wal iyazu billah. Muna sola iyaka sai a rage fankoki, ko a rage fankokin sai a bar sola insha Allah. Da yawa wasu masallatai haka suke, saboda wutar Najeriya ba ta da tabbas. Allah ya sa mu dace. To jama'a, nan Allah maɗaukakin sarki yake cewa idan aka ce musu ku ciyar daga abin da Allah ya azurta ku, ku masu kuɗi, qala allazina kafaru, wa'annan da suka kafirta sai su ce lillazina amanu, ga wa'annan da suka yi imani, wa'anda suke kwaɗaitar da su, suna yi musu wa'azi na cewa ku ciyar, wai sai su kama musu izgili, a nut'imu man law yasha Allahu at'ama, ya za a yi ko mu ci da wanda in Allah ya so zai ci da shi? Ai in Allah ya so sai shi, in Allah ya so sai ya mai da su masu kuɗi, ba laifinmu ba ne. An ce wannan wai magana ce suke gaya ma musulmi ta izgili. Dama musulmi suna musu wa'azi suna cewa Allah shine mai kashewa, shine mai rayawa, Allah shine mai azzurtawa, Allah shine mai talautawa, Allah shine mai kaza, Allah shine mai kaza. To wai yanzu mai da ma musulmi magana ne suke, a'a, ya za ku ce mu taimaka ma talakawa? Ai kunan ranar kaza da kaza ba ku ne kuke cewa Allah shi ya ke azurtawa ba? To ai ko haka ne, su wa'annan da kuke ce mu ciyar, Allah shi ya kaddaro shi ke son ya talauta su, ya za a yi mu azurta wanda Allah ya so talautawa? Ku duba wannan izgili.
Ku duba wannan ɓacewar basira, suna son su kawo hujja da abin da Allah ya ƙaddaro, abin nan waton mashi'a kauniya, abin da Allah so wanda sirri ne wanda Allah ya bar ma kanshi. A lalle haka Allah ya so wasu masu kuɗi, wasu talakawa. Kuma a haka ɗin Allah Maɗaukakin sarki ya ce masu kuɗi su ciyar da talakawa. Kuma kai mai kuɗi da kake ganin Allah ya ci da kai, ba dubarar kanka ba ce, ba ƙoƙarin kanka ba ne, ba wani abu kawai Allah ba wanda ya gani ya azurta ka. Haka Allah ya ƙaddaro li hikimatin ya alamuha, saboda wata hikima da shi Allah ya bar ma kanshi sani, ko ba haka ba? Sannan Allah ya yi maka arziki, baka san dubban mutanen da Allah ya sa arzikinsu ƙarƙashinka ba. A in ba don wani ba da Allah ya ƙaddara arzikin shi ƙarƙashinka, wallahi da Allah bai baka arziki ba, saboda Allah ya saka arzikin shi ƙarƙashinka domin ka ciyar da shi. Ƙila wannan bawan Allah mutum ne wanda yake tafiya bai san yadda ake haɗa taro da sisi ba a yi sana'a, amma Allah yana son shi, bawan Allah ne, waliyin Allah ne. Don haka yana wa Allah bauta, sai Allah ya sanya arzikin shi ka taimaka mashi, shi kuma ya samu dama da karsashi ya je bauta ma Allah Maɗaukakin sarki. An ce wani a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo yana koka ma annabi sallallahu alaihi wasallam cewa shi yake zuwa ya je ya nemo, shi kuma ɗan uwan nashi yana zuwa wajen annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗaukar ilimi. In ya je sai ya karantar da shi, ya ce mai yau annabi ya ce kaza, yau annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza. A'a, sai wanda yake ganin kamar akwai ƙwaruwa. Kun san akwai da shi mai neman arziki yana ganin shi ƙwaruwa ce gare shi. Sai yake cewa ai ya ka sani kila ma saboda shi ɗin ne ake azurta ka, saboda shi ɗin ne idan ka fita sai Allah ya baka abin da kake so. Don haka jama'a, mu taimaka ma bayan Allah, mu taimaki addinin Allah, wanda baya da shi a taimake shi, wanda yake ya iya sana'a bai da jari a taimaka mashi da jari. Su kuma wanda ya san baya da wani ciwo, baya da wani abin nan, kada shi je ya kama shi kuma roƙon mutane, Allah zai ɗebe mashi albarka. An ce mutum ba zai gushe ba yana roƙon mutane har Allah ya zama bai ya sanya ga huskar shi ba wani kwarjini. Don haka matuƙar kana da ƙarfi, kana da abin da kake yi, kada ka walaƙanta kanka, kada ka ƙasƙanta kanka. Allah ya darajanta ka, ka je ka kama roƙon mutane. Al-yadul ulya khairun min yadil sufla. To don haka yanzu mun ji abin da kafirai suka ce, wai ya za a yi mu azurta wanda in Allah ya so zai azurta shi? In antum illa fi dalalin mubin, ai kuna cikin bata babba da ba ku gane ba. Wai su yanzu kafirai yanzu suke wa musulmi waɗanda suka yi imani su suke musu wa'azi, suna cewa ai ku batattu ne, in Allah so azurta su ya azurta su. To lallai mutane su bar fakewa ga abin da Allah ya ƙaddaro, ko irin yadda suke cewa ayan Allah ya so za mu shirya. Kai, wannan tauhidi ne na ba a ma kiran shi tauhidi, wannan ana ce mai tawakul, izgili ne. A in ka ce kai baka shirya sai an Allah ya shirya da kai, kamar da mai akhlari ke cewa fa innahu min alamati shiqa'i. Duk wanda ka je yana cewa wai bai shirya sai Allah ya shirya da shi, Abdurrahman al-Akhdari ya ce wannan alamun taɓewa ne da taɓewar basira da gogewar basira. Ka yi ƙoƙari, in ka yi ƙoƙari sai Allah taimaka ma. A wajen shirya kake cewa haka ko wajen ba da arziki kake cewa haka ko? To yanzu me yasa baka yi zaman ka gida ba kace ka kama roƙon Allah cewa ya Allah ina jin yunwa, Allah ka sa in ji ciki na ya cika? Sai ka fita ka nemi kuɗi, Ka kawo in sayan abincin za ka yi ka saya, in siyowa za ka yi a dafa a dafa. Haka Allah ya kaddara wannan. Ai wannan ita ce sunna ta Allah. Don haka ita ma shari'a, in kana neman shari'a sai ka bi hanyar shari'a, sai Allah Maɗaukakin sarki ya baka shari'a. Amma wanda bai bi hanyar shari'a ba, ba wata shari'a da zai samu. Allah ya gaya mana mun ji harfi na duk wanda ya yi ƙoƙari ta hanyar mu, lanahdiyannahum subalana, lallai tabbas za mu shiryar da su hanyar mu ta dacewa. Don haka jama'a, kun ji wa'annan abin da kafirai ke cewa. Allah ya ce wa yaquluna mata hazal wa'du in kuntum sadiqin. Kai, wannan izgilin ma bai ishe su ba, sai sun kama wa musulmi izgili. Shin kuna ta cewa shin za a yi tashi alkiyama ko? Shekara na kuna gaya muna za a yi tashi alkiyama, kuna cewa wanda ya ci amanar wani Allah zai rama mashi, akwai wuta, akwai aljanna. Saboda izgili sai su ce waya kuluna, sai su ce mata hazal wa'adu, wai yaushe ne wannan lokacin da kuke ta mana alƙawali, yaushe ne zai zo? In kuntum sadiqina, in har da gaske kuke, yaushe ne? Wasalunaka anis sa'ati ayyana mursaha. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sani ba. Qul inna ma ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Ba wanda ya san lokacin tashin alƙiyama sai shi. Lokacin da Jibril alaihi salam ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mai mata sa'a, yaushe ne tashi alƙiyama? Mi Jibril, mi Annabi ya gaya ma Sayyidina Jibril? Ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Wanda aka tambaya bai fi wanda ya tambaya sani ba. Ma'ana da ni da kai ba wanda ya san lokacin tashin alƙiyama. Amma mala'ika Jibril ya ce ma Annabi, to do Allah ka gaya min alamominta. To kaga wannan alamominta shi ka Annabi ya sani, Annabi ya sani. Kuma alamomin tashi alƙiyama akwai ƙanana, akwai manya. Malamai abin da suka faɗa, duk kusan ƙanana ƙananan alamomin tashi alƙiyama duk sun bayyana. Abin da kawai ya yi saura manya-manyan wa'annan alamomin tashin alƙiyama, irin dabbar da za ta fito wadda take rubuta mutane kafir, da irin su Dajjal, wanda Annabi ya ce tun farkon duniya har duniya ta tashi Allah bai yi wata musiba ba da wani tashin hankali wanda ya kai na Dajjal. Da na kuma wa Ya'juj wa Majuj, duk suna cikin alamomin tashi alƙiyama manya. Amma duk ƙanana, irin ya zama an rasa amana, ya zama yanzu amana ita ke gudu ana binta, babu amana, duk wanda ka sa ga harka nan da nan zai ci amana. Da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Jibril na cewa an talidal amatu rabbataha, uwar gijiya ta haifi, ya ta haifi uwar gijiya ta haifi wa uwa ta haifi uwar gijiyarta. Sai ya gani iyaye su suka haifi yara, amma suna jin tsoron su, suna jin tsoron ɓacin ransu. Ko kuma irin yadda ake yanzu a can da waɗanda ba kowa ba, bayi ne ma, to yanzu su ne manyan ƙasa, su ne ka faɗa a ji. Kamar da a cikin hadisin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yake cewa mi kaga mutane waɗanda da ba kowa ba ne, al'urata, ba su ma da tufafi, ba su da takalmi, talakawa, amma yanzu su ne ke competition wajen gine-gine, manya-manyan gine-gine. Duk wannan alamomin tashi alkiyama ne. To yanzu su wannan suna tambayar Annabi, suna tambayan muminai a gaya musu yaushe ne magana tashi alkiyama in kun kasance masu gaskiya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma yanzuruna illa sayhatan wahida ta'khudhuhum wa hum yakhsimun. Ba da suna nan suna magana ba, ana zaune lafiya lafiya, ɗan kasuwa yana kasuwa, Manomi yana gona, ma'aikacin gwamnati yana ofis, kowa yana cikin aikin shi jama'a. Allah ce ma yanzuruna illa sayhatan wahida, abin da kawai suke jira shine bushi guda, tsawa guda, ita ce ta mala'ika Israfil. An ce ana tsaya ana abin nan, sai kawai mala'ika Jibril, mala'ika Israfil ya yi bushi. Ta akhuzuhum, ta riƙe su, wa hum yakhisimuna. Kowa yana can, wasu na cikin ayyukan, suna cikin husuma, mai faɗa, mai jidali, mai tashi hankali yana cikin abin nan kawai za a yi. Allah ce ana wannan tsawa ɗin, ana wannan bushi ga ƙaho, fala yastati'una tawsiyatan, ko wasiya ba za su iya yi ba. Ina, ai lokaci ya riga ya wuce, balle tashin hankali ne ya an buɗe tashin hankali. Ba wanda zai iya wasiya ya ce to ga na bar kayan wane ya bar kaya kaza da kaza waje na, babu wasiya. Wala ila ahlihim yarji'una, sannan ba su ma iya komawa wajen iyalinsu. Nan aka ce idan aka yi wannan tsawar lokacin mala'ika Israfil ya yi bushi a ƙaho, don shi ne a nan wasu malamai suke ganin bushi uku ne. Bushi na farko shine wanda za a yi wanda ko ana cikin kowa na cikin harkar shi, sai a yi bushi inda wuta za ta zo ta gargaɗa mutane zuwa wajen tashin alƙiyama. In kuma bushi biyu ne, shine wannan na asa'iq wanda kowa zai faɗi ya mutu. To ana wannan ba su iya yin wasiya, wala ila ahli yarjun, babu mai komawa wajen iyalin shi. Allah ya ce wani fi suri, sai a yi bushi a cikin ƙaho, bushi na biyu kenan. Fa idahum min al ajdasi ila rabbihim yansilun, sai kaga mutane ana ta fitowa daga cikin kaburuka kamar shinge, yansiluna ana gudu saboda wuta tana biyan mutane da gudu, za a je mahshar wajen da za a yi tashi alƙiyama. Jama'a, tashi alƙiyama ba ƙarin abu ba ne. Allah ya gaya mana can, yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Inna lillahi wa inna ilaihi. Lokacin da zaka gani mai shayar da nono ta cire yaron da yake a ice abin ta cire shi ta wurga da gudu, mai ciki ta abin nan ta haihu saboda tashin hankali, cikin ya ruga da gudu, ita ma ta ruga da gudu. Da kullu zati hamlin hamlaha wataran nasu sukara, kaga mutane ana magagi, ana mashalo, ana tangadi, ana rangaji, kana ɗaukar mutane kamar suna cikin abin nan suna buge ne. Wa ma hum bisukara, Allah ce wallahi ba buge suke ba, walakin na azaballahi shadid, azaba Allah ne tsanani da bala'i. Allah ya yi muna sauƙin tsayuwar tashi alƙiyama. To idan aka yi wannan, Allah ce fa idahum min al ajdathi ila rabbihim yansilun, suna gaugawa suna fita daga cikin kabarin su. Aka ce idan lokacin da za ga mutane suka tashi kalfarashil mabsus, kamar fara ce wadda aka ce kamar yanzu fara ta samu abin nan reshe na ice ta kwakwanta, ka zo ka girgiza shi. Idan ka girgiza wannan reshe na ice, idan wata ta zo faɗuwa za ta yi ƙasa, wata sama za ta yi, wata ƙasa za ta yi, kowace inda ta samu. To haka nan mutane ranar tashi alƙiyama kowa ta kan sheke. Yau mai ƙumun nasu li rabbil alamin. Dan shi ne saboda tsananin tashi alƙiyama kake gani a wurare daban-daban Allah ya ma alƙiyama suna alhaqa, malhaqa, alqari'a, malqari'a, yawmut tagabun, yawmut tubula sara'ir, yawmuddin, yau asnan dai. Fa idza ja'at as-sakha yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Allah ya ce ranar tashi hankalin nan, yawma yafirru al-mar'u min akhihi, tsakanin dan uwa da dan uwa kowa ta kan sheke yi, wala kowa ta kan sheke yi.
Wa ummihi wa abi, da uwa da mutum, tsakanin uwa ta da uwa kowa bai kula kowa. Wa sahibatihi wa ban, da matar shi da 'ya'yan shi. Ka duba ko mutum irin soyayyar da ke tsakanin uba da ɗa, kowa ta kan sheke. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Allah ce kowa yana al'amarin shi ya dame shi, kowa ta kan sheke yi. Nafsi nafsi, kowa nafsi nafsi, ba wanda zai kula kowa sai wanda ya tsira. To lokacin da aka tada su aka yi wannan bushi, busa ƙaho wanda mala'ika Israfil zai yi, suna tashi, ƙalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun. Wa'annan da suke tambaya suna cewa ya quluna mata hazal wa'adu in kuntum sadiqin, yaushe za a tashi alƙiyama? Ana wannan bushi idan suka hito daga kabarukansu, ƙalu ya wailana, su ce wayyo kai can mu, saboda sun ga tashi hankali. Man ba asana min marqadina, wa ya da mu daga baccin mu? Saboda an ce tsakanin bushi na farko, busa ƙaho na farko zuwa na biyu, za a yi za ‘yan wanda suke cikin kabari da waɗanda suke cikin azaba da wanda suke cikin rahama, bacci zai kwashe su na ɗan lokaci. Tsakanin bushi na farko da na biyu an ce shekara 40 ne. To da sun ɗan kwanta ɗin nan sai su ce man ba asana min marqadina, wata da mu daga cikin baccinmu? Sai mala'iku ko waɗancan waɗanda suka wa izgili sai su ce haza ma wa'adar Rahman wa sadaqal mursalin. Wannan ita ce ranan nan da ar-rahmanu sarki mai rahama zai yi alkawari za ta zo, to gashi ta zo. Ba kun ce in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahaya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr, kun ce babu a tashi alkiyama? زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. Kun ce babu tashi alkiyama, to gashi yanzu yau ya zo. Haza ma wa adar Rahman, aka ce an kai Allah kawo kalmar ar-rahman sarki mai rahama cikin duk sunayen Allah, sai Allah ya zaɓo wannan ar-rahman saboda wata hikima wadda Allah ya sani. A duk da haka lokacin tashi alkiyama Allah ya yi fushi wanda bai taɓa yin shi ba kuma ba zai sake yin shi ba har abada, amma duk da haka rahama Allah za ta bayyana. Cikin waɗanda Allah zai nuna ma rahama aka ce shine waɗanda idan suka yi saɓo ba su me ba su bayyanawa. Allah ce, annabi ya ce kullukum mu'afa illa al-muhajirun mujahirun, dukkan ku Allah na iya gafarta muku sai wanda idan yayi sabo Allah ya kwana yana rufa mashi asiri sai ce a ai jiya mun hole, jiya kaza kaza suka yi, to Allah bai mashi rahama. Akwai wanda Allah zai kira aka ce tsakanin shi da Ubangiji babu wani ɗan tahinta, kamar da Allah ya ce, annabi ya ce wallahi kowane ku sai yayi magana da shi da Ubangijin shi ba kowa tsakaninsu. A zo da mai laifi Allah ya ce wane rana a duniya na ce kada ka yi kaza, ka yi, ce Allah na yi, ka yi kaza na Allah na yi, ina magana ƙaraita. Sai Allah ce a can duniya na ji kanka da rahama, na rufa maka asiri ba wanda ya sani, a nan kuma na lulluɓe ka da rahama, na yafe maka, je aljanna. Amma banda wanda ke ta'addanci, banda wanda ke izgili, yana sabo, yana izza, yana gadara, yana fito na fito da Ubangiji. To duka waɗannan rahamomi na Ubangiji za su bayyana a ranar alkiyama. Rahama ta Ubangiji za ta bayyana in a situation whereby mutum ne zai je wata aljanna, ƙila matar shi ita ta fi shi aiki, ƙila an ƙaddaro ta shiga jannatul firdausi, shi kuma ƙila jannatul ma'awa aka ce ya je ko jannatu adnin. Kun san duka aljanna ce daban-daban ko, amma babu kamar aljanna da ta kai aljanna firdausi. To nan Allah bai cewa a yi maka demotion, sai a ce to ka je aljanna firdausi inda matarka take. Ke ma kishiyarta suna can aljanna ta ƙasa, Sai a yi muki abin da promotion. Kun ga inda yanzu wani zai ce, wata za ta ce ai in dai don kishiyarta za ta ƙarya kike, wallahi aljanna ta wuce nan. A inda kake gane tashin alkiyama ya wuce wuri, aka ce uba da ɗa ne za su zo. Uba ya ce, wane, ka san tai a duniya babu faɗi tashin da ban yi ba, ni kai ka makaranta, baka da lafiya, hankali na tashe yake, kaza kaza, ni nemo maka abinci, kullum cikin wahala nake. Don Allah abin da nake so ka ɗan taimaka min da ɗan wani aiki naka in je in shiga aljanna. Sai ɗaya ya ce, wallahi baba, lalle wannan magana haka take, lalle na san ka taimaka, ka yi faɗi tashi, ka yi kaza, ka yi kaza, amma kai kaza kake so, ni abin da nake so ko da ƙwayar zarra ce zaka taimake ni da ita, wallahi ina so. Yanzu mutum ne zai zo fa, misali na duniya, mutum ne zai zo ya ce don Allah ka ɗan bashi 1000 ya je ya ci abinci. Sai ka ce mutum, wallahi lalle na san da gani kana jin yunwa, wallahi da gani kana jin yunwa, amma kai 1000 hake, mun Allah in kana da 20 naira ka bani. To aka ce a nan kowa, uban ya wuce, ɗa ya wuce, kowa bala'i yake ciki, sai wanda Allah ji kai. To don haka a nan waɗanda suke ƙareta ko kuma mala'iku za su ba su ansa su ce, haza ma wa adana rahman, wannan shine alƙawalin da sarki mai rahama yi, wa sadaqal mursaluna, kuma manzanni da suka zo suka ce muna za a yi tashin alƙiyama, yau gashi ta tabbata gaskiya ne. Yau mun gani ainul yaqin, ido da ido, ba ilmul yaqin ne ba, la tarawunnaha ainul yaqin. To ba son aka yi wanda ya imani da sai ya gani da idon shi ba. Allazina yuqimuna sala, allazina yu'minuna bil ghaibi, su Allah yake so. Waɗanda Allah ya ce ma akwai tashin alƙiyama ba su gani tashin alƙiyama ba suka yadda, akwai wuta ba su ga wuta ba suka yadda, akwai aljanna ba su ga aljanna ba suka yadda, su Allah yake wa wannan alƙawari, ba wanda ya fanɗare sai ya gani ba, irin imanin Fir'auna. Lokacin da mutuwa ta zo mashi ya ce a wallahi ya yi imani da abin da Annabi Musa da Ubangijin Musa. Ina al'ana, Allah ce mai al'ana, a yanzu ko? A yanzu ai wai a kama ka, ai yanzu ko a nan duniya misali ‘yan fashi, yanzu da ɓarawo zai zo ya tuba, yanzu ‘yan bandits ɗin nan wala da za su zo su ce sun aje makamansu sun tuba, don Allah suna roƙon arziki ga shugaban ƙasa da al'ummar Najeriya, don Allah a yafe musu. Za a yafe musu, za a ba su amnesty. Amma lokacin da aka kama su red handed, a ko sun ce sun tuba, yanzu ba tuba ba ne, dan an kama su ne. Tubansu kawai inda gaske suke to tsakaninsu da Allah ne, amma abinda hukuma za ta yi shine ta aika su lahira, saboda ai ba su tuba sai da aka kama su. To don haka duk wanda wai sai a gobe ranar alkiyama zai tuba, ai an rufe ƙofar tuba tun lokacin da rana ta fito daga yamma. Kun san kullun abin nan rana tana fitowa daga gabas ta faɗi yamma ko? To duk lokacin da rana ta fito daga yamma, to daga rana an rufe ƙofar tuba. Allah kada shi kai mu wannan lokaci. Nabi ya ce an rufe ƙofar tuba sai ranar da rana ta fito daga yamma, ko lokacin da rayuwar mutum ta kawo wajen makogaro yana abin gantu, yana abin ga magagin mutuwa, kamar irin na Fir'auna kenan. Allah ce in kanat illa sayhatan wahida. Ai to kun ga wannan shi yasa wasu malamai suka tafi akan cewa, kamar Ibn Kathir ya tafi akan cewa bushi uku ne, yayin da Imamu Al-Qurtubi da sauran malamai na tafsiri suka tafi akan cewa a'a, babu bushi uku, bushi biyu ne. Nafkhatul ula da an-nafkhatul akhira ita ce athaniya. Fa idahum jami'un ladaina muhdarun. Lokacin da za a yi wannan, dukkan su kowa da kowa jama'a za a halartu. Aka ce da wanda Ya mutu ƙarshen duniya, wanda ya mutu harkon duniya ba zai riga wanda ya mutu ƙarshen duniya tashi ba, duka gaba ɗaya, da mai kuɗi da talaka, da mutunan kirki da mutunan banza, da mai ƙanƙanta kai ne ga Allah da mai girman kai ga Allah, dukkansu Allah ya ce jami'ul ladaina muhdar, duka za a halarto gaban Allah. A lokacin ne Allah ce zai ce limanil mulkul yau, wa yake da mulki yau? Kana cewa mu ba, kana ɗagawa saboda ɗan mulkin da Allah ya ɗan maka a cikin cokali, wanda ko ƙasar ku ba a gama cewa ba a gama sanin ka ba. Wani ciyaman ne Allah zai yi shi na local government, wani ba ma ciyaman ne na local government ba, director ne na ma'aikatarsu, ko Najeriya ba a gama sanin shi ba. In shugaban ƙasa kake yanzu, akwai wanda jama'a har shi rayuwar shi tashi bai taɓa jin ma Najeriya ba, bai san me Najeriya take ciki ba. Wallahi in ba dan ma social media ɗin nan da suka watsa abin nan ba, wani in ma ka tambaye shi ƙasar ku zai ce shin ina ne take? Kai ma yanzu da iliminka da komai wata ƙasa a duniya baka santa ba. To idan Allah ya dan baka mulki cikin cokali, bai ma kai cikin cokali ba, kana ɗagawa. To nan ne ranar alƙiyama Allah ce limanil mulkul yau, wa yake da mulki a yau? Kowa ba wanda zai iya cewa komai, ana nan tsaye yau mai kumun nasu li rabbil alamin. Aka ce Allah ne zai ba kanshi ansa, ya ce lillahi alwahidul qahhar. Mulki yana ga makaɗaici Allah alƙaharu, mabuwayi, wanda ke yin yadda ya so, ba wanda ya isa ya hana shi. Kai in mulki gare ka ko shugaban ƙasa kake, kana ji kana gani wani ya dame ka, wani ya zama maka kadangaren bakin tulu, babu yadda za ka yi da shi, dole sai dai ka yi haƙuri. Ya zage ka, ya mi, dole ka rabu da shi, ba abin da za ka yi da shi. Allah ya ce fal yawma la tuzlamu nafsun shay'a. Al yau irin rana ta yau, ranar tashin alkiyama, Allah ya ce ba wata rai da za a zalunta ko da misqala zarratin. Wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Sannan babu abin da za a sakan ka muku sai abin da kuka kasance kuna aikatawa. In khairan fa khairan, in sharran fa sharran. Wa man ya'mal misqala dharratin khairan yara, wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara. Ko da kwatankwacin abin da bai kai ƙwayar burburwa ba mutum yayi na alkhairi zai gan shi. Na shari duk abin da ka yi ko da kwatankwacin azzara ne, the worth of atom, what is the smallest particle a duniya, Allah ce kai na shari ko na alkhairi zaka gani. Allah bai zalunta kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kai ku tsaya ku ji, wallahi dabba mai ƙaho wadda ta tunkuyi wata dabba wadda ba ta da ƙaho a duniya, za a kira waccan a san adalci. Dabbobi da shanu da raƙumma da wanda ka taɓa gani da wanda baka taɓa gani ba, da wanda ka taɓa ji da wanda baka taɓa ji ba, bayan sun tabbatar da Allah ya adalci, sai Allah ce duk ku koma ƙasa, nan lahira ba wajen ku ba ne. Waɗanda za a shigar aljanna ko wuta su ne mutane da aljannu, saboda takalifi aiki yana ga mutane ga aljannu, su ne za a sakan kama. Amma duk wannan shanu da ka sani, bayan an yi adalci duk ƙasa za su koma. To a nan ne fa idan fanɗararre kafiri ya gani yadda Allah ya ce dabbobi su koma ƙasa, wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Sai kafiri ya ce wallahi da dai inda a ce shi bunsuru ne, ko a ce alade ne, ko a ce jaki ne, can an yi ta azamai kaya ya wahala a duniya, yanzu a lahira ya zo ya huta. Kai can shi ya kwammace madama ya kasance a duniyar da Allah halice shi jaki aka yi shi, ya sha kashi, ya aza mashi kaya, ya sha rana, in ya zo nan gobe a ce mai ya je ƙasa, ya zama ƙasa. Wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Da na sani wanda bai da amfani. To a nan bayan waɗannan Allah ya yi adalci, ‘yan aljanna suna aljanna, ‘yan wuta suna wuta. Allah ce inna ashabal jannati yawma fi shugulin fakihun. ‘Yan aljanna a yau irin rana mai kamata yau, Fi shugulin, suna cikin wani shuguli, suna cikin wani annashawa, fakihuna, suna cike da farin ciki. Ibn Abbas yake cewa wallahi da Allah bai da ba a kaddara cewa babu mutuwa a aljanna ba, babu mutuwa a gobe kiyama, da farin ciki kawai da 'yan aljanna suke ciki da ya kashe su. Farin ciki ba bakin ciki ba. To amma babu mutuwa. Malamai suka ce ma lokacin da za a faɗi, za a ce musu ai wane yana wuta, wane yana wuta, wane yana wuta. To su ba su ma kula ba saboda suna cikin farin ciki, ba su taɓa ɓata rai don wai su yi baƙin ciki don wane na wuta. Fakihuna, suna cikin annashawa da farin ciki da magana mai kyau. Allah ce ba su ɗaya ba, hum wa azwajuhum fi zilalin alal ara'iki muttaki'un. Su da matayensu, ba mata guda ba, ba mata guda ba, innan mata huɗu Allah halatta maka, can mata 70 da yan kai, duk kono kake so. Alal ara'iki, suna akan gadaje, suna cikin kan kujeru, arika, jama'u arika, irin wannan kujera wadda ake wa haka, irin wadda idan mutum ya ce ƙoshi, sannan ga kwanciyar hankali ga kuɗi, lokacin mutum zai gincira. Kai kana cikin talauci, kana cikin tashin hankali, ina tunanin wani gincira? Ai da kaga irin wannan gincira sai sarki ko mai kuɗi mai kwanciyar hankali. Suna can, Allah ya ce kishingide, muttaki'una, suna cikin can kishingide. Sannan fi zilalin, suna a ƙarƙashin inuwa. Ku duba nan, waton saboda inuwa ta abin nan ta bishiya, malamai suka ce ta fi daɗi. Yanzu wannan AC da muke cikin shi jama'a, in da kai comparing da irin wanda ya san inuwa, natural inuwa wadda iska ya bugo ne, iska ya bugo ne ga abin nan, waton jama'a wani scenario ne mai kyau wanda AC ba zai baka shi ba. Kuma ba cikin inuwa kawai suke ba, ciki Allah Maɗaukakin sarki ya ce lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'una, kayan marmari ga sunan azube, su rummani ne, su inabi ne, su mangwaro ne, su gwanda ce, su ayaba ne, su gwaiba ce, kai da abin da ma baka sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. A cikin aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, kunnen mai kunne a taba ce ma akwai wani kayan marmari ka jiya ga kunnen ka, kunnen ka bai taba ji ba, labari mai jin labari bai taba ji ba. Kai sannan mai ɗarsawa ka ɗarsa wani abu, wallahi bai taɓa ɗarsawa ba a cikin zuciyar mutum. A wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin aljanna wa'annan kayan marmarin kawai da kake gani suna ne kawai haɗa su, amma taste ɗin da ƙamshi ɗin da kama ɗin ta bambanta. A ce ma mangwaro, amma totally ba irin wani na Najeriya ba ne, ba irin na Saudiya ba ne, ba irin na duniya ne ba gaba ɗaya. Walahum ma yadda'una, duk abin da suka so available ne. Yanzu komi abin nan naka, akwai lokacin da kana son wani kayan marmari ba lokacin shi ba ne. Kila mangwaro kake so, ba lokacin shi ba ne. Kana son gwaiba, ba lokacin ta ba ne. To ran a cikin aljanna babu wani abu wanda zaka nema ka rasa a ce ma a'a sai bayan wata 2. Kowane lokacin shi ne, gashi nan available. Allah ya ce salamun qaulan min rabbir rahim, suna cikin aminci. An ce wata rana ‘yan aljanna suna cikin ni'ima, suna ɗaga kai sama sai su gani Ubangiji. Sai Ubangiji ya ce musu assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku.
An ce wannan ganin Ubangiji da wannan sallama da Ubangiji zai musu ta fi aljanna da abin da yake cikinta daɗi. Ta fi aljanna da abin da yake cikin aljanna daɗi. A nan Ubangiji zai ce musu, na tabbatar muku yarda ta, sannan ba zan yi fushi da ku ba har abada. Wannan ya fi aljanna daɗi, ya fi komi da yake cikin aljanna daɗi. Allah ya ce ba zan yi fushi da ku ba, kuma khalidina fiha abada, za ku dawwama a cikinta har abada. Yanzu ƙaramin misali jama'a, duk daɗin da kake ciki, in dai shugaban ƙasa kake, da ka tuna cewa yanzu bayan shekara 4 fa akwai election, yana yiwa ka dawo ko ba za ka dawo ba. In ma ka yi shekara 4, ka yi 8, shi kenan mulki ya ƙare. Don shi ne kake gani babban challenging ɗin 'yan siyasa shine wannan dawowa. A shekarar farko za ka ji ana cewa 4 sau 4, 4 plus 4. Musamman irin jarababbu na 'yan siyasan mu, tun shekarar farko za su fara tunanin yadda za a yi su sake dawowa, ba ma magana aiki ba. In sarki kake, in ma an ce kujerarka for life ce, za ka yi tunanin in shekara 10 za ka yi, 20, 30, 40 dai a ƙarshe tsufa zai zo. In tsufa ya zo, mutuwa za ta zo, a ƙarshe dai za ka bar mulki. Kamar da wani mawaƙi yake cewa ya yi mafalki wannan dogon sarkin nan da ya yi tsawo ya miƙe, ya yi dogayen shekaru, shekaru 80 shi kaɗai ya baku kuna kallo ne. To yanzu ko ya yi shekara 80, 80 ba komai ba ne, a ƙarshe dai zai mutu. To a ranar a aljanna babu mutuwa kuma babu tsufa. Hakan nan shekaru 'yan aljanna suke, ba su raguwa ba su ƙaruwa, 33 kowa, da kai da babanka da kakanka da kakan kakanka da kakan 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 kakanka da jikanka da jikan jikan jikanka, duk shekarunku guda, shekara 33 su ne shekaru na jin daɗi. Saboda ai da kakai 40 jiki ya fara tsami, amma shekara 30 su ne shekaru ƙarfi ya kawo, tsoro ya ɗebe, lafiya daidai. To 'yan aljanna 33 urban, su ma mata urban a Taraba, shekaru tsaran juna. Amma yanzu kai yanzu da nan da shekara 10 in ma baka da hohora za ta fara fita. Da ta fara fita, in kana tsaya tsaye gab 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 kana tafiya, daga nan jiki zai fara rauni, ka kama abin nan. Ɗazu ɗazu ina duba social media ne, kicibis da wasu wai 'yan kokowa a can da lokacin da suke kokowa suke wrestling masu ƙarfi ne, majiya ƙarfi. Amma wallahi yanzu idan ka gansu sai sun baka tausayi. Wani ma bai iya tafiya, abin nan gaɓoɓi sun kasa. Sadaqallahu alazim. Wa man nu'ammirhu nunakkisuhu fil khalq. Allah ce duk wanda mun ka raya yayi dogon rayuwa, a hankali a hankali Allah zai yi reversing ɗin rayuwar shi, ya rage ya tawaya. Yanzu zaka ga tsoho ɗan shekara 80, inda ka san shi lokacin da yake shekara 30, 40, za ka gane shi cike cikin ƙarfi da annashawa. Amma yanzu ya zama abin tausayi jama'a. To lokacin da 'yan aljanna za su ɗaga kai suka gani wannan, Allah ce musu assalamu alaikum. Shine Allah ya ce mala'iku nan salamun, amincin Allah a kan ku, ƙaulan magana ce min rabbir rahim, daga Ubangiji mai rahama. Shine gaisuwa 'yan aljanna ita ce salamun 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 ƙaulan min rabbir rahim. Allah ya sa muna cikin 'yan aljanna. Allah ya sa muna cikin aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Hadisi ya inganta, annabi ya ce duk wanda ya roƙi Allah ya ba shi aljanna so uku, aljanna za ta ce Allah ka ba shi abin da ya roƙa. Ita kuma wuta ta ce duk wanda, annabi ya ce duk wanda ya roƙi Allah so uku, Allah ya tsare shi daga wuta. Ita wutar da kanta za ta ce ya Allah ka tsare shi daga gare ni. Ya Allah ka tsare mu daga wuta. Ya Allah ka tsare mu daga wuta. Ya Allah ka tsare mu daga wuta. Nan ya kamata mu dakata. Yanzu mun ji magana akan 'yan aljanna da ni'imar da Allah zai musu. To insha Allah karatunmu na gaba za mu ga su kuma 'yan wuta fa. Saboda haka Alƙur'ani yake, in an ka taɓa dama a taɓa hagu.
Fatar abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu ladashi. Kuskure, ya Ubangiji ka shafe cikin zukata, ka gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.